Ko kabarin manzon Allah sallallahu ba don ana hanawa ba. Kaga kowane abun nan shekaru suna gyara wani abu. Yanzu sun saka waɗansu karafuna da ɗan nisa. Da kan ma ga kaga ɗan kofan, in kaga dama zaka ɗan leƙa, zaka ga kabarin na nan flat, yana nan yana kwance a ciki. Daga shi sai kabarin Sayyidina Umar, shi ma yana nan yana kwance a ciki. Umar ya ce don Allah a je a roƙa mini na Aisha a binne ni, ni ma in ci albarkacin wannan waje, in ci albarkacin abu aminaina da kuma ubangidanmu shine Annabi Muhammad. Ta ce ta yadda. Sayyidina Umar ya ce to watakila kwarjini ne, ina mulki, ina khalifa, bari in na mutu ku ɗauki gawan ku je ku kai mata in ta yadda. Lokacin ba da iko, ba na mulki, na bar abin da yake duniyan, hannuna ma ba na rufewa, ba na kyaftawa, ruwa in an zuba mini a baki ana mini wanka ba na iya burtsar da shi, ba na iya dawa da shi. Ruwa in ya zo sai ya shiga ido. Amma yanzu kana wanka, in ruwa ya shiga kunninka za ka iya bugawa pap pap pap, in ruwa ya shiga bakinka ka shaƙe. Amma in ana ma gawa ruwa, ruwan haka zai cika bakin, sai dai ka ga yana zubewa. Hannun zaka ga abin da ya komi wori mi mofti ha duniyaru da mi acci on ha duniyaru da jungo am mi maɓɓiti. Ga duk abin da na nema a gidan duniya, gashi na buɗe hannuna na bar muku duniya. Hannuna ba komai, kun gani, babu kuɗi a hannuna, babu kaya, babu handset waya, babu ainihin Samsung waya, babu ainihin waya iPhone, babu kaza. Tun na bar muku waɗannan a gidan duniya. Ku kuka shina, ku kuka san chatting, ku kuka san ainihin WhatsApp, ku kuka san wato Telegram, ku kuka san waɗannan wato social media. Ni kan yanzu kam ni na fuskanci wani fuskanta, abin da na fuskanta ni dai gani ne ina ji, addu'a nake so ku mini, roƙon Allah nake so ku mini, in gama da duniya lafiya, in amsa tambayoyi da za a mini. Ana zuwa da ke kabari, waɗannan mala'iku ana binne ki za su diro daram daram.
فلولا إذا بلغت الحلقوم.
Allah ya ce me ya hana idan rai ya zo makoshi?
وأنتم حينئذ تنظرون.
Wa antum, ku ƴan uwansa, kuna kallon wane da'o a ce duniyaro za ta bar duniya, wayo baba, wayo mama za ta bar duniya, wayo kawu zai bar duniya, wayo baffa, wayo wa, wayo katanga zai faɗi, mai taimako, mai ɗinka kayan sallah, mai kawo abinci, mai sayan, mai biyan kuɗin makaranta, duk waɗannan shine yake biya, gashi nan zai mutu. Allah sai ya ce me?
ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون.
Allah ya ce wa nahnu, usulubul azma, Allah ya ce mu ne, usulubul azama ya ce mu ne, wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, sai dai mu muka fi kusa da wanda kuke kuka zai bar duniya ko za ta bar duniya, mun fi kusa da shi, muna kallon sa.
ولكن لا تبصرون.
Allah ya ce walakin la tubsirun. Allah ya ce ba ku ganin mu, ba ku ganin mala'iku suna nan za su zare ran din.
فلولا إن كنتم غير مدينين.
Allahu akbar. To sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wato ciwo, wato na mura, zazzaɓi tare da Nana Aisha. An ja kwanaki, nata ya yi sauƙi, ta zama babu wani damuwa. Saboda haka ai wani ma yana mura ba za ka sani ba in ba ya yi magana ba. Saboda haka nata ya yi sauƙi, nashi da yake na ajali ne. Kusan da manzon Allah ya rasu shekara wajen kusan 40 ta yi da wani abu ba, tana ba da ilimi, bata rasu ba, tana nan a duniya. Wannan su rikicin Usman, Saidina Usman ɗin nan, duk ta ga rikicin. Ta je aikin Makka, aka haura kumi, aka zo da ita, aka tara mata mutane, aka ce to ita ce ita tana so ta je ta tambaya wani hukunci aka yi, menene Sa'idina Ali, ai a gidansu ya tashi, Sa'idina Ali ai a gidan ya tashi, ya sani dan babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗa ne yake ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bari ta je ta tambaye shi. Shi kuma yana Kufa, yana can wato Iran. Shi yana so ya dawo capital city, wato headquarter shine Madina, amma masifa ya yawa, a tare nan, nan ya bullo mabiya, a tare nan, nan su bullo, a barka nan, nan ya ɗinke, ana ɗinke nan, nan ya barke. To harkoki ya yawa, sai ce to tunda su suna da habara, suna da well educated ne mutanen gefen wurin, suna da fasaha, sai ce bari in zauna ta wurin ɗin. In na zauna, in zauna a wurin. Dalilin zaunawa da capital city aka ɗauke ta aka kai ta Madina, aka kai ta wajen kenan.